Yanzu kuwa bari mu leƙa babbar kotun jiha, kotun mai shari'a Nasir Saminu, a inda kotun ta umarni da a baiwa lauyoyin matashiyan nan Murja Ibrahim Mai Kunya damar su gana da ita tun bayan dai da suka nemi hakan a baya, hakan kuwa ta gaza kasancewa. Har wa yau kuma mai shari'a Nasir Saminu ya yi umarnin dakatarwa da kuma soke shari'ar da ake wannan matashiya Murja Ibrahim Kunya a kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu, kotun mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad. Kotun dai ta ci gaba da cewa ta ɗauki wannan mataki ne la'akari da yadda waccan kotu ta shari'ar musulunci ma ba ta da hurumin sauraron karar da su 'yan sanda suka gurfanar da ita Murja a kotun, ga kuma ƙin bin ƙa'idojin gudanar da shari'a da kuma kusakurai wajen tafi da shari'a ma baki ɗaya, kamar da yadda mai shari'a Nasir Saminu ya bayyana da aka tafka a kotun ta shari'ar musulunci ta Kwana Hudu. Har wa yau kuma kotun dai ta yi umarni da hukumar da ke kula da asibitoci ta jihar Kano da ta baiwa lauyoyin Murja sakamakon gwajin lafiyar da aka yi mata tun bayan da aka kai ta asibitin da aka sha dambarwa a lokacin da aka nemi mata allura. Sai dai nema na gaba da lauyoyin ita Murja suka yi batun ba da belinta, mai shari'a dai ya ƙi amincewa akan haka. Ranar 20 ga wata dai idan Allah ya kai mu za a koma kotun domin dai sauraron waɗannan ƙorafe-ƙorafe da neman da lauyoyin ita Murja suka yi. To sai dai batun wannan matashiya fa Murja na neman barin baya da ƙura, musamman ma da yadda tun ajiya mai sauraro kaji yadda muka kawo maka yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a wanni da dawowarsa daga hutu ya yi wasu kausasan kalamai akan ita hukumar ta Hizba bisa abin da ya kira rashin ƙwarewa da kuma ganganci, har ma dai da kasassaɓar da suke yi na daƙuma da kuma yamutsa mata da haɗa su da maza 'yan uwansu a lokacin da suka je kafi. Sai dai watakila waɗannan kalamai ba su yi wa shi babban kwamandan hukumar ta Hizba daɗi ba, Ustaz Aminu Daurawa, wanda ajiyan aka rawaito yana can jihar Kaduna, a inda wayewar garin yau kuwa da misalin ƙarfe 7:09 na safiya sai gashi ya wallafa wani faifan bidiyo a shafin sa na Facebook. Malamin da ya cikin sassanyen murya ya fara da cewar ya gode wa Allah domin kuwa irin ƙoƙarin da suke yi da shi da masu tallafa masa a hukumar wajen ganin cewa an bi ƙa'ida da dokokin mahalicci, da dukkan alamu dai hakan bai yi wa mahukunta daɗi ba, musamman ma gwamnatin Kano. A don haka ne ma ya yanke shawarar ya haƙura da wannan aiki.
Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a jiha a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewar mu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri.
Har wa yau shi ma wani ɗan jarida Jafar Jafar, wanda a shekarun baya ya taɓa wallafa wasu fayafayen bidiyo na fallasa, a inda faifan bidiyon ya zargin tsohon gwamnan Kano ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka gano shi yana sunkume kuɗi a aljihun malin malin. Shi ma dai ya ɗan tofa albarkacin bakinsa kan abin da ya kira akwai dai zarge-zarge da suke neman yin tasirin cewa mai girma fa lamba ɗaya da yawa dai al'amuran da ke faruwa baya ba da fuskar da za a ba da shawarar da ta dace domin dai a gudu tare a tsira tare. A wani sako da ɗan jarida ya wallafa ya fara ne da cewa mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, sai ka gyara mu'amalar ka da mashawartanka da kuma masu riƙe da makaman gwamnati, domin kuwa amana ce Allah ya baku tun bayan da kuka nuna za ku iya, musamman ma kuma har aka zo wani irin yanayi da na tabbata duka wani mutum a jihar Kano da wajenta mai girma gwamna da makarrabansa sun haƙura sun miƙa wa mahalicci lamarinsa a daidai lokacin da aka tafi batun kotu, da a lokacin da yawa daga magoya bayan gwamnatin Kano sun ma haƙura jiran kawai lokaci suke. Ɗan jaridar dai Jafar Jafar ya ci gaba da cewa daga bayanai irin na cikin gida da suke ji na nuni da cewa da yawa daga wasu kwamishinonin na kukan cewa sai su yi wata da watanni suna nema su ga mai girma gwamna domin dai su ba da shawara, musamman ma abin da ya shafi ma'aikatunsu da kuma wasu al'amuran yau da gobe da suke ganin suna da rawar takawa a ciki, amma ya kasa ganin su ko da kuwa magana ma ta waya sai kai ta buga waya, amma dai ƙarshe haka za ta gama kukanta ta haƙura.
A cewar Jafar Jafar, binciken da ya yi ya nuna cewa Malam Daurawa ya yi yunkurin ganin gwamna domin tattaunawa da shi akan matsalar Murja Kunya, amma gwamna dai bai ba shi dama ba. A inda daga bisani malamin ma ya so ya magana da mai girma gwamna a waya, amma dai hakan shi ma ya cimma tara. Sukar da gwamna ya yi wa hukumar Hizba jiya a bainar jama'a tamkar mutum ne ya daɓa wa kansa wuƙa, domin kuwa gwamnatinsa ce, wanda kuma duke cikin gwamnatin Kano mai girma gwamna ne fa da kansa ya yadda da shi da kuma ingancin ayyukan da yake yi ya jawo shi domin da ya zo ya taimaka masa wajen sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora masa. Kuma zarge-zargen dai da al'ummar jihar Kano ke yi da cewa dole jama'a su ce saboda Hizba ta kama Murja Kunya gwamna ya yi waɗannan maganganu, domin kuwa a lokacin da Hizba take kama masu baɗala tana jefa su a bayan mota, gwamna bai ce uffan ba sai bayan an kama wannan yarinya. Duk mai hankali dai ya san cewa ba wai gwamnati a batun fitar da ita waccan matashiya 'yan rawar TikTok daga gidan yari ba bisa doron doka ba. A cewar Jafar Jafar, 'yan watannin bayan nan dai kamar mahaukace saboda ana yunkurin kawar da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba bisa doron doka ba, amma abin takaici sai gashi kuma a halin yanzu wani abin da bai kai ya kawo ba da kamata ya ma a ce wanda bai wuce SSR shine zai tsoma baki ba, mai girma gwamna da kansa ɗungurungum sai gashi an ji shi a ciki. A irin waɗannan abubuwa ne dai a cewar Jafar Jafar yana fargaba da shi da ire-irensa 'yan jarida har ma dai da sauran al'ummar jihar Kano idan har aka ci gaba da tafiya a haka, irin farin jinin da mai girma gwamna ya taho da su tsawon lokaci akwai fa yiwuwar lamarin ya fara dusashewa. Babbar shawarar dai shine a bar komai a mahallinsa, komai irin gudunmawar da yarinya ko kuma wani matashi ya bayar, duk kuwa da a cewarsa ba sabon al'amari bane kuma ba ɓoyayye bane, duk wanda aka ce ya ba wa gwamnati gudunmawa to fa duk irin ta'asa ko taɓarar da zai yi ƙarshe sai an fidda shi. Alal misali, a kwanakin baya a gidan gwamnatin Kano, a lokacin da mai girma gwamna ya kammala taro, sai wani yaro aka gano mai jar hula ya haye kujerar da gwamna ke kai, ana kuma ta ɗanɗasa masa hutu, al'amarin da ya kai ga jami'an tsaro suka yi ram da shi domin dai yin aikin su kamar yadda ya kamata. To amma dai daga baya ina ya Allah babu ya Allah, aka dai zagaya tare kuma da kyankyasawa na gaba cewar wai ai ga wani matashi can wanda ya bawa gwamnati gudunmawa, jami'an tsaro wai haka kawai sun kama shi. Duk kuwa da cewa fa mai sauraro, kamar yadda su jami'an tsaro suka ce, al'amari ne irin na rashin ta ido da kuma ganganci, kujerar da gwamna ya tashi tsilim a ganin wani ɗan tsako a kai. To amma dai a ƙarshe dai babu yadda aka iya, haka dai duk kuwa da tabbatar da cewa wancan matashi magoyin bayan gwamnatin ya yi ba daidai ba, amma dai haka aka tilasta waɗancan jami'an tsaro na fadar gwamnatin ta Kano suka saki wannan matashi, bayan da sai da aka ɗauko faifan bidiyon na'urar CCTV tare kuma da tabbatar da cewa eh lallai ya hau kujerar ta gwamna tun bayan da da farko ma musu ya fara yi. Wasalam, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.